Ita soyayya dai wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, sannan kuma babban burin duk wasu masoya na gari a duniya bai wuce su yi aure, su angwance, su zamanto mata da miji. Hakan ya sa burin wasu masoya 'ya'yan dangi ya cika. A ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, wanda ita ce 1 na watan 2 shekara ta 2025, aka ɗaura auren waɗannan masoya 'ya'yan dangi. Malam Ibrahim Idris Agim Mai Jama'a tare da zankaɗeɗiyar amaryar tasa, Malama Aishatu Idris Abdullahi, wacce aka fi sani da Hajjo. An ɗaura wannan aure na 'ya'yan dangi ne a gida mai namba K15 Matawalle Road, Ɗirkaniya a cikin garin Kaduna. Auren da ya samu halartar 'yan uwa da abokanan arziki. To mun halarci wurin, ga kuma kaɗan daga cikin yadda ɗaurin auren ya wakana.
Abubakar.
Malam Abubakar.
Shi ke da wakilci
Shi ke da abokin
Ita ce Aishatu.
Ita ce Aishatu.
Ya yi mana izini.
Ya kuma liman izini.
A daura mata aure.
A daura mata aure.
Da mai suna Malam Ibrahim.
Ga mai suna Malam Ibrahim.
Bisa sunan Muhammad
A bisa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Bisa sadakin ₦150,000.
A bisa ganin sadaki. ₦150,000.
Shaidu mu shaida aure a tsakaninsu.
Jama'a ku shaida ko.
An shaida.
An shaida.
Tun ga da yau.
Tun daga yau.
Da ciyarwa.
Da ciyarwa.
Da shayarwa.
Da shayarwa.
Da koya addini.
Da koyar da addini.
Da tufatar da ita.
Da tufatar da ita.
Da wurin kwananta.
Da wurin kwananta.
Ya tashi wuyan Malam Abubakar.
Ya yi kamar Malam Abubakar.
Ya koma wuyan Malam Ibrahim.
Ya koma kan Malam Ibrahim.
Allah ba shi ikon ɗauka.
Allah ka ba shi ikon ɗauka.
Allah sa matarsa ce ta sunna.
Allah sa matarsa ne na sunna.
Allah sa mijinta ne na sunna.
Allah sa mijinta ne na sunna.
Albarka annabi da alƙur'ani.
Don albarka annabi da Qur'ani.
Mallam Ibrahim bai zo da kanshi ba.
Malam Ibrahim bai zo nan gaban liman da kansa ba.
Amma ya aiko wakilinsa.
Amma ya turo wakilinsa.
Mallam Abubakar Adamu.
Malam Abubakar Adamu.
Dan ya karɓa masa wannan aure.
Domin ya karɓar masa. Ya karɓa.
Salamu alaikum Malam Abubakar.
Matso kusa.
Matso kusa, ka karɓi auren nan zaka kai Malam Ibrahim. Za ka kai mashi. An je sai a lissafa masa waɗannan abubuwan da aka yi. Ciyarwa, shayarwa da sauransu. Allah sa matarsa ce ta sunna.
Amin.
Allah sa mijinta ne na sunna.
Allah sa mijinta ne na sunna.
Allah kawo zuriya ɗaya.
Allah kawo zuriya ɗaya ba.
Albarka annabi da alƙur'ani.
Don albarka annabi da Qur'ani.
زين للناس حب الشهوات من النساء.
Amin.
والقناطير من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Amin.
ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. الفاتحة.
Alhamdulillah.
Bayan kammala wannan ɗaurin aure, mun ji ta bakin wasu daga cikin 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka shaida wannan ɗaurin aure kamar haka.
Suna Abubakar Muhammad.
Menene alaƙarka da ita wannan amarya?
Ita wannan yarinya kanwata ce.
Na, to cikin iko Allah gashi kai ne ka bada wannan auren. Menene babban burin ku game da wannan aure da kuka bada?
Babban burina Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin ya hayya.
Allah ya ba su zuriya na gari.
Yau sunana Usman Muhammad, wanda aka fi sani da Arewa.
Menene alaƙar
Eh, alaƙa na da ango abokina ne kuma amini na.
To gashi an shaida wannan aure. Kana da wani abu da zaka faɗa?
Eh, muna ma Allah godiya da ya nuna mana wannan rana, kuma muna ainihin gode ma Allah, muna kuma ba ango shawara da a yi haƙuri a rayuwar aure, haƙuri ne a ciki.
Sunana Saliu Abdulmumin.
Menene alaƙar ka da wannan amarya? Ai wannan To wani fata alkhairi za ka yi mai?
Abokina ne. Eh, gaskiya ina musu fatan alkhairi. Yanda aka yi wannan auren lafiya, Allah ya sa a kai ta gidanta lafiya, kuma Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba.
Sunana Musa.
To babana ne ashe, menene alaƙar ka da waɗannan?
Alaƙa na da masu aure, ango Ibrahim abokina ne. Muna tare da shi sama da shekaru.
To gashi cikin ikon Allah an shaida ɗaurin auren nan. Ya kake ji nan, me za ka
Gaskiya ina farin ciki sosai. Ina murna da wannan aure, ina musu fatan Allah ya ba su zaman lafiya da zaman haƙuri da juna.
Assalamu alaikum, sunana Sadi Ibrahim. Wato abin da zamu ce sai dai mu ce muna yi wa Allah godiya da ya kawo wannan rana, ana ta faɗi tashi domin a ga abubuwa sun gudana, kuma alhamdulillah yau ne ƙarshe mun zo ɗaurin aure. To muna yi wa kowa fatan alkhairi saboda mun ga baki sosai wanda ba mu tunani ba, wasu ba 'yan gari ba, hatta ni ɗin da kuke gani ba a nan nake zaune ba, ina Kano ne. Allah ya sa na halarci taro, na ji farin ciki sosai sosai wallahi da aka yi wa ɗan uwan makara.
Sunana Bala Kafinta.
To ka halarci wannan ɗaurin aure, wani fata alkhairi za ka yi ma wayannan ma'aurata?
To alhamdulillah, a wannan ango da wannan amarya ina musu fatan alheri. Allah subhanahu wataala ya yi ma abin albarka, ya sanya musu albarka. Wayanda kuma suke neman haka ba su samu ba, Allah subhanahu wataala ya ba su. Wayanda kuma suka samu suka yi, Allah ubangiji Allah ya ba su ikon riƙewa.
Saboda yanzu wannan lokaci da ake ciki, shi aure zaman haƙuri ake yi, ba wani maganan zaman a'a, sai dai a yi haƙuri da juna. Saboda yanzu halin da ake ciki yanzu, yau kai da kanka ma a bariki ci da kai ma wani abu ne. Saboda haka kiran da zan yi yanzu tsakanin mata da maza, su dinga yin haƙuri da duk abin da wani, idan wani ya yi laifi sai wani ya juya fuskan shi ya yi kaman bai gani ba.
Sunana Alhaji Ayuba, maƙocin wannan baban Hajjo. Alhamdulillah, Allah ka mana wannan rana ta farin ciki. To muna fata kuma wannan farin ciki ya ɗore. Ta zauna da mijinta lafiya, kuma ita rayuwa da haƙuri akewa. Kuma irin rayuwa da aka yi a baya ta zaman, misali tana zaman kanta ne, to yanzu kuma ta zama a ƙarƙashin wani. Saboda haka wajibi ne ta yi biyayya, shi kuma ya mata adalci.
Sai dai kafin ɗaurin aure, tun ranar Juma'a da ta gabata, wanda ita ce 31 na watan 1 shekara ta 2025, aka shirya ma amarya gagarumin taro na bikin al'ada a Zango Road da ke Maƙera Kakuri. Ji ta bakin 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka halarci wannan taro.
Sunana Zara Ayuba, wannan amarya ƙawata ce, aminiya ta ce. Dan bacci kawai yake raba mu da ita. Ina matuƙar farin ciki, ina mata fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa, Allah ya kawo zuriya ɗayi ba tsakaninsu.
Sunana Muhammad Idris, ni kanin shi ne. A ina jin farin ciki sosai, baran ma iya misaltawa ba. Eh, shawaran da zan bayar ba wani mai tsayi ba ne, ango ka kula da amarya yanda ya kamata, amana ne aka baka, ya kamata a ce ka kula da ita yanda ya dace.
Ango yayana ne. Shawaran kenan, Allah sai dai musu addu'a kawai. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba.
Sunana Hafsat. Ni a matsayin
Da zan miki ne ashe sunan mana mamana ne. Menene alakan ki da wannan ango?
Wannan ango yayana ne.
Shi yasa na ga kin kasa raba baki ke.
Eh mana. Ban yaya tafi.
Auren dan uwan shi, ya kike ji game da wannan?
Kai, ina cikin farin ciki da annashuwa, kuma ina musu fatan alkhairi. Allah ya ƙara arziki, ya kuma kawo musu ƙazantar ɗaki, ya kawo musu 'ya'ya masu albarka.
Fatima Muhammad Awal. Ni kanin ango ne. Gaskiya ina farin ciki sosai da wannan aure, saboda dukansu sun kasance suna son junansu. Kuma mu ma muna son ta sosai saboda ta kasance mace ce ta gari. Muna murna, muna farin ciki, Ubangiji Allah ya sanya albarka a rayuwar auren su.
Maryam Ibrahim.
Menene alakan ki da wannan amarya? Na ga tun da aka fara shi, wato hidiman wannan biki tare da ke ake yi. Menene dangantakar ki da ita?
Ƙawata ce kuma aminiya ta ce.
Cikin ikon Allah, burin kowane amini ya ga amininsa ya shiga daga ciki. Gashi an na ta hada hadan maganan wannan biki.
Gaskiya na ji mata daɗi sosai, kuma ina mata fata alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya ɗaya ba.
Me za ki iya rasawa idan aka ce ta shiga daga ciki ta barki, musamman game da alakan da ke tsakanin?
Gaskiya zan yi kewanta sosai. Ko yanayin alaƙar mu, ba abin da yake raba mu ba bacci ba. Gaskiya ƙawata tana da fushi sosai, amma abin da zan iya cewa ta rage fushi, kuma sannan ta riƙe mijinta sosai. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kawo zuriya ɗayi ba, Allah ya kawo da ƙazantar ɗaki. Gaskiya zan iya cewa ya kula min da aminiya ta sosai, ta tana buƙatar kulawar shi sosai.
Sunana Muhammad Nasir.
To, Muhammad Nasir, a matsayinka na wato yaya ga ita wannan amarya, duba da cewa ka ɗan zauna da ita kaɗan, wani shawarwari za ka bata tunda?
To, alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci wanda Allah ya kawo ɗaura auren Hajjo da angonta wanda za a yi gobe. Da farko, shi zaman aure zama ne na haƙuri, kuma yana da kyau gaba ɗaya su ɗauka cewa ibada ne dai kacokan, aure kacokan ibada ne. So duk abin da aka ce ibada ne, ya zama dole komin ta yaya dai dole mutum ya haƙuri daidai gwargwado, a bi umarnin Allah ta yadda za a zauna ba tare da an saba ma Allah ba. Shi kamar a ce amarya ta kasance a kodayaushe tana wa mijinta biyayya daidai gwargwado, kuma mijinta ya kasance shi ma yana kulawa da ita daidai gwargwado, na riƙe amana da aka bashi.
Sannan kuma a ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ita ce 1 na watan 2 shekara ta 2025, aka shirya wa amarya gagarumin taro na biki a ƙofar gidansu da ke Matawalle Road, Ɗirkaniya a garin Kaduna, da makaɗa da mawaƙa suka baje tasu basiran. Mun halarci wurin, ga kuma kaɗan daga cikin yadda aka gudanar da raye-raye da kaɗe-kaɗe a bainar jama'a kamar haka.
Daga bisani muka sake jin ta bakin ɓangaren 'yan uwa da abokanan arziki da ƙawayen amarya, waɗanda suka nuna farin cikinsu musamman game da wannan biki da ake yi.
Ana Zainab.
Zainabu Abu, menene alaƙar ki da wannan amarya?
Ni ƙawar amarya ce.
Abin da ake misi tare da Hajjo?
Shine sai dai in ce Allah ya ba su zaman lafiya.
Ana Ummi.
Ummi, menene alaƙar ki da wannan amarya?
Wannan amarya ƙawata ce.
Gashi ta shiga daga ciki.
Wallahi kuwa.
Kina da wani abin da zaki faɗa?
Muna mata fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya.
Maryam, me alaƙar ki da amarya?
Ƙawata ce.
To, kice shi yasa na ga kin sha anko. Burin ko wasu kawaye su ga kawarsu sun shiga daga ciki. Gashi an ɗaura auren Hajja. Kun shaida, kina da wani abu da zaki faɗa?
Sosai ma kam.
Me zaki faɗa?
Fatan alkhairi zan mata. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya kawo zuri'a ɗayyiba.
Sunana Zainab Bashir. Family friends dai muke da su. I'm very happy for Allah ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a ɗayyiba.
Sunana Rukayya Umar, amma ana kirana da Maman Nur da Nur. To, ni dai shawarar da zan bata akan experience da na yi na aure, abu ɗaya zuwa uku ne. Na farko, ta yi mijinta biyayya, ta zama tana da tsafta, ta yi kuma haƙuri da juriya, shine zai riƙe mata zaman gidan aurenta. Bayan haka, ko me za ta gani, ta yi haƙuri. Insha Allah ta ci riba nan gaba.
Sunana Muhammad Rabiu Musa. Gaskiya ba abun da mu sosai da wuce addu'a da kuma nasiha da za musu dukkansu. Domin ba abin da yake zaunar da mutum, ko mace ko namiji, ya sa aure ya ƙwari ko a daɗe ana yi, sai haƙuri. Haƙuri shi kaɗai ne yake zama da gidan, yake zama da gida cikin lima, shine haƙuri. Kuma a kullum ko a Islamiyya ina yawan yi ma yara wannan nasiha cewa daga cikin abin da yake sa aure ya mutu shine ninka laifi. Ninka laifi, an miki laifi jiya, an baki haƙuri, kin haƙura, kin yafe. Shi ma an mai laifi jiya ko yau, amma an bashi haƙuri, ya haƙura, ya yafe.
Sunana Fatima Musa, in ce ‘yar uwata ce ta jini ma gaskiya.
To gashi an ɗaura auren ta yau.
Wallahi ko ina da shi sosai wallahi. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Ubangiji da ya kawo mu wannan rana mai albarka. Muna kuma farin ciki. Wannan ‘yar uwata ce, ‘yar uwata ce, mun yi zaman lafiya da su sosai, ‘yan uwana ne na jini.
Safiya.
Safiya, menene alaƙan ki da wannan?
Ƙawata ce.
To, an dai shiga daga ciki, kina da abin da zaki faɗa mata?
To, fata dai na Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba, ya kau da fitina a tsakaninsu.
To.
Sunana Hajara.
Anty Hajara, menene alaƙan ki da ita wannan amarya?
Ƙawata ce.
Burin kowane ƙawa ko ɗan uwa ya ga irin wannan ranar. Hajja, an shiga daga ciki. Me zaki faɗa?
To, da farko dai ina mata fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa da zuri'a ɗayyiba, kuma ina mata ba ta shawara akan ta yi haƙuri saboda shi aure ɗan haƙuri ne. Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sa mutuwa ce za ta raba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Rahama, a matsayina na ƙanwar amarya.
To gashi an ɗaura auren nan. Me zaki bi ta da shi a matsayin ki na kusan ce ‘yar uwa ga ta ƙanwa ga kuma ƙawa dai duka dai aka
Sosai ina mata fatan alheri. An ɗaura aure lafiya, Allah ya sanya alkhairi kuma ya bata zuri'a ɗayyiba.
Sunana Maman Fati, ni uwa ne a wurinta. Shawara ana kan bayarwa, Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya sa a bi tafarki madaidaiciya. Allah kuma ya nuna mana na 'yan baya lafiya.
Sunana Hafsa. Wannan amarya dai ƙanwata ce. Gaskiya ina farin ciki sosai, na yi farin ciki da Allah ya nuna mana ranar aurenta. Muna farin ciki sosai. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa gidan zama ne.
Sunana Rabi.
Menene alakan ki da wannan amarya?
Wallahi kanwan miji na ce. Aure dai Allah ya kawo mu. To Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. Allah ya ba su zaman haƙuri. Ta ji ta ƙi ji, ta gani ta ƙi gani. Zaman aure ya wuce zaman wasa. Kowa da ka gani haƙuri yake yi. Da daɗi da ba daɗi duka ai ta haƙuri da rayuwa. Shi ma abin da zan ce mai, ya ji ya ƙi ji, ya gani ya ƙi gani. Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana Halima Aliyu. Ya nuna mana wannan rana kuma Allah ya nuna mana ita, kuma muna addu'a Allah ya zaunar da su lafiya.
Sunana Aishatu. Ji Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya sa an yi wannan aure a sa'a. Allah ya sa gidanta ne. Allah ya bashi abin da zai ciyar da ita.
Na Hafsa Umar. Mun gode Allah, mun yaba ma'aiki, kuma addu'ar da za mu yi musu, Allah ya ba su zuri'a ta ƙwarai. Kuma Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana Hauwa'u. Nan kanwan mu ce. A wannan alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya. Allah ya zaunar da su lafiya. Allah kuma ya kaɗa fitina. Allah kuma ya ji kan mahaifinta da gafara.
Na Zarawo, wata ce.
To me fata zaki mata gashi?
Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya sa a ce gwamma da aka yi. Ubangiji Allah ya sa abokanan arziki ne. Sannan mun gode, Allah sanya alkhairi.
Sunana Fatima Idris Abdullahi, Mrs. Nasir. Alaƙata da wannan amarya, ni yayarta ce, ita ƙanwata ce, ita ce autanmu. Wannan shine alaƙata da amarya. Kai, zamantakewar da muka yi da ita, abubuwa da yawa wanda ba zan manta da su ba gaskiya. Saboda ita yarinya ce mai biyayya, wanda idan ta yi maka laifi, kana gaya mata, nan take za ta nadama ta baka haƙuri. Ba ta da girman kan baka haƙuri, ko da kai ne kake ƙasa da ita, wallahi tana da wannan. In ta maka abu dole sai ta yi nadama, nan take za ta yi nadama. Wallahi. Gaskiya abubuwa da yawa wanda ba zan manta tare da Hajji ba, gaskiya.
Sunana Usaini, yayan amarya. Gaskiya to, ni dai ji nake kamar zan rabu da wani ɓari ne daga jikina, saboda abokiyar rigima ta ce. Zan dai missing ɗinta gaskiya a taƙaice dai sosai sosai. Gaskiya zan rasa abubuwa da yawa. Dan to tarin yawa haka nan zan bige ta, ta bige ni. In irin wannan abubuwan gaskiya ba ma kaman wannan ne. Dan in dai ba mu kullum ne wannan. Ba
Sai mutane sun zo daga wurare daban-daban don taya ku murnar wannan rana. Me za ka ce waɗanda suka
To ba ba abin da za mu ce sai dai Allah ya bar zumunci. Muna godiya, Allah kai gida kowa gida lafiya. Mun gode, mun gode.
To daga nan kuma mun ji ta bakin babban yaya na wannan amarya, wanda shine kamar uba a gare ta.
Sunana Jibrin Idris, ni wa ne wajen amarya kuma ni uban amarya ne.
To a matsayinka na babban wa, dama an ce babban wa uba, burin kowace iyaye su ga rana na ɗaurin auren 'ya'yansu. Gashi a yau an ɗaura auren Hajja, ya kake ji a wannan rana?
Ai farin cikin ma bai misaltuwa. Farin ciki sosai saboda ita ce 'yar auta. To yau kuma alhamdulillahi gashi an sa rana da mahaifinmu, kuma yau mahaifinmu baya nan, ni ne uba, ni ne uwa, ni ne komai. To alhamdulillah ba ƙaramin farin ciki ba ne, don haka ina ba tabbatar da cewa Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuriya ɗayi ba, kuma ina ba su shawara su riƙe ba kansu, su riƙe junansu, su ta addu'a, kuma mu ma za mu taya su da addu'a, Allah ya ba su zaman lafiya.
To daga nan ne kuma muka sake jin ta bakin mahaifiyar wannan amarya. Ita ma a tata ɓangaren ta nuna farin cikinta musamman na ganin wannan rana na ɗaurin auren ɗaya daga cikin 'ya'yanta.
Sunana Kaltuma Idris.
To a cikin ikon Allah ke ce mahaifiyar wannan amarya Hajja, kuma burin kowasu iyaye su ga ranaku irin wannan na ɗaurin auren 'ya'yansu. Bari mu fara ji daga gare ki, ya kike ji game da wannan rana?
Game da wannan rana, Allah ya kawo mu, ni ban da lafiya, Allah ya kawo mu ranar auren Hajju. Na gode ma Allah, na gode ma Ubangiji, na gode ma jama'a wani sun zo a bikin Hajju. Duk wanda ya zo a bikin nan Allah ya kai shi gida lafiya. Duk wanda ya mini abun arziki Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ƙara buɗi, Allah ya rufe asiri, Allah ya zauna da su lafiya.
Me za ki iya rasawa game da wato ita Hajjau?
Ina rasawa kai, na rasa yarinyar da ta tafi, Allah ya ba su zaman lafiya. Na gode, na gode. Ba ta yi mini komai ba, komai ta yi mini na abun daɗi, na jin daɗi, ta faranta mini rai. Ta yi mini wanki, ta yi mini wanka, ba da lafiya. Hajju ta yi mini komai a rayuwa, ba ta ɓata mini komai ba. Na gode. Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ji kan babanta, Allah ji kan babanta, Allah ya rama musu. Ni kuma Allah ya ƙara mini lafiya.
Daga ƙarshe mun ji ta bakin ango Malam Ibrahim Idris Agim Mai Jama'a tare da amaryar tasa Malama Aishatu Idris Abdullahi Hajjo, sun nuna farin cikinsu na ganin wannan rana da aka ɗaura aurensu.
Sunana Ibrahim Idris, wanda aka fi sani da Mai Jama'a. Ina jin farin cikin da ba zan iya misalta shi ba sakamakon gwagwarmaya da na yi, daɗe wanda muka yi muna soyayya da yarinyar nan, Allah ya bani damar mallakanta.
Me jawo hankalinka ta zamanto cewa abokin rayuwarka? Me jawo hankalinka?
Addininta, tarbiyyan gidansu ya gamsar da ni gaskiya. Wayannan abu biyun ma kawai su suka sa na.
Za ka iya tuna ranar farko da soyayya ya shiga tsakaninka da ita?
Eh, zan iya tunawa. 1st January 2022.
Menene babban burinka tun daga shi ta zamanto abokin rayuwa?
Eh to, babban buri na yanzu shine mu kasance tare sai dai rai ya raba insha Allah. Mika godiya ga dukkan al'umman da suka halarci wannan biki nawa. Gaskiya na yi farin ciki matuƙa wanda ba zan iya misalta shi ba. Dan ban yi tunanin ganin mutane haka ba.
Sunana Aishatu Idris Abdallah. Ina jin farin ciki mara misaltuwa. Ya buri na shine Allah ya ba mu zaman lafiya tare da zuri'a masu albarka.
Me ya jawo hankalinki ya zama kin choosing ɗin shi a matsayin abokin rayuwa?
Kawai ni dai Allah ya zaba mun shine a matsayin abokin rayuwa na.
To, za ki iya tuna ranar farko da soyayya ya shiga tsakanin ku da shi?
Eh, gaskiya zan iya tunawa.
Yaushe ne?
1st January ne. Ya ni ban ma san da wace kalma zan yi amfani wurin gode masa ba.
Abin da za ki iya missing a tare da iyayenki da suka baki training har kika kai wannan mataki?
Gaskiya sosai.
Menene?
Kawai dai zan yi kewarsu sosai.
Mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka albarkaci wannan aure, sannan ka kawo zuriya ɗayyiba. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.